Su ba su da gaskiya, ba su da amana. Nasara ba shi da gaskiya, Bayahudi ba shi da gaskiya. Dan Allah ya ce wa minhum man in tamanhu bi dinarin la yuwaddi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. To wanda Allah ya musu wannan tonan siririn, za ka yi ka cewa wai su ne masu gaskiya? Wannan kuskure da ƙwarai da gaske ake yi. To bari mu shiga cikin littafin insha Allah. Za mu tashi akan hadisin Uqba ibn Amir. Kowa ya ga gurin? To masha Allah. Wa an Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila qatala Uhud fa salla alaihim ba'da samani sinin kal mu'addai lil ahya'i wal amwat. Wannan hadisi daga Uqba dan Amir ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huta ya je wajen mutanen da aka kashe a Uhud, waɗanda aka yi yaƙin Uhud aka kashe su, annabi ya huta wajen su. Fa salla alaihim ba'da samani sinina, bayan an binne su da shekara 8, manzo Allah ya je ya tsaya akan kabarin su ya musu addu'a. Dan kalmar sallah tana ba da ma'anar sallah, tana ba da ma'anar addu'a. Kamar da yake ta inna salata inna salawatuka sakanun lahum, ka gani? A can ma yana nufin addu'a, to nan ma addu'a ke nufi. Kalmuwar ke kamar manzo Allah yana mai ban kwana lil ahya'i wal amwat, waɗanda suke masu rai da matattu. Sun maɗala ila mimbar, sannan manzo Allah sai ya tafi ɗarab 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 sai ya je hau mimbarin shi. Faƙala, sai annabi ya ce inni baina aidikum farqun, inni baina aidikum farqun. Annabi ya ce ina cikin ku, ina tsakaninku, ina mataimakin ku. Duk abin da zai zo muku ni ne mataimakin ku, zan kare ku da ikon Allah. Wa ana shahidun alaikum, sannan kuma ina mai shaida a gare ku. Wa inna maw'idakum al-hayd, annabi ya ce ma'alƙawarta da ni da ku tafki alkautar. Ana gane ba? Al-ahya'i wal amwat. Manzo Allah ai ya zo gurin da zai addu'ar da masu rai, sannan kuma ga matattu a kwance. Sai annabi ya faɗi wannan magana, ya ce wa inna maw'idakum al-hawd, ma'alƙawarta da ku shine taukin alkautara, a can za mu haɗu. Wa inni la anzuru ilaihi min maqami haza. Annabi ya ce a nan inda nake tsaye ina ganin taukin alkautara. Babu abin da yake buya tare da manzon Allah. Yana duniya amma iya ga abin da yake ta lahira. Ko da jin wannan ya fi ƙarfin ka ce manzon Allah daidai yake da sauran halittar duniya. Babu wata halitta, imma mutum, imma aljan, imma mala'ika, wanda ya sami irin wannan matsayin sai shi sallallahu alaihi wasallam. Ala ya ce ba da la wa inni lastu akasha alaikum an tushriku. Annabi ya ce ban na jin tsoro za ku yi shirka. Haka manzo Allah ya ga sabon shi, ya ce ban na jin tsoro za ku koma mushrikai, saboda wa'azi ya shiga kwakwalwarku, wa'azi ya ratsa zuciyarku, kun san shirka ba ta da kyau. Duk mutumin da ya shirka Allah ya ɓata aikin shi na shekara miliyan, in ana shekara miliyan a duniya. Da zaran kawo Allah shirka aiki ya ɓaci. To saboda haka annabi sai ya ce ni na san ba za ku yi ba shirka, walakin aka sha alaikum duniya. Annabi ce sai dai ina jin tsoron ku duniya, ina ji muku tsoron duniya. An tanafasuwa ku yi waso santa wajen wasosar duniya, haka za ka ci haram. Duk lokacin da ka sa son duniya a gabanka, babu shakka za yi ka ci haram, babu shakka. Idan ka sa son duniya a cikin zuciyarka, babu shakka yana yiwa ka ci haram. Kala sai annabi ya ce fakanat, ko shi mai ruwaya mai hadisi ya ce fakanat akira nazari Nazartuhu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen dubin da nawa manzo Allah. Zamanin da manzo Allah wannan bayanin ya ce shine ƙarshen dubin da na mai. Mutafaqun alai, sai ta baki hadisa. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, walakin ni aka sha alaikum duniya an tanafasu fiya, sai dai ina jin tsoron ku yi ta wasosan duniya. Kai, ko shakka babu annabi ya gano abin da zai zo. Mala, ya kaga da ake wasosan ta yanzu? Eh? In ba ka gane ba, in ka gaza gane yadda ake wasosan duniya, idan kasuwa ta cika, ka je kai kallo. Zamanin da kasuwa ta cika wajen bayan la'asar haka, ka je ka ga yadda mutane suke turar reniya. Amma ka ga wannan turar reniya menene ake? Ai ba neman lahira ba ne mafi yawa. Mafi yawa neman duniya ne. Sai ya ce, yauwa, wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, aka sha alaikum duniya an tanafasuwa wa taqatatalu fatahliku kama halaka man kana qablakum. Ku yi ka yaƙaƙƙeniya, sannan kuma ku yi ka kashashe ne juna. Fatahliku, sai ku hallaka, kama ahlaka man kana qablakum, kamar yadda waɗanda suke gabaninku suka hallaka. Waɗanda suke gabaninku su ma haka duniya ta hallakar da su. Ƙala Uquba, Uquba ya ce, fa kana akiru ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar. Wannan shine ƙarshen dubin da dawa manzo Allah a saman minbar. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, qala, ya ce, wa inni faradun alaikum, lalle ni ina mataimaki gare ku, wa ana shahidun alaikum, sannan kuma ni ina mai shaida akan ku. Wa inni, ya ce lalle ni wallahi na rantse da Allah, la'anzuru ila hauri al'ana. Aiki ga mai kare ka. Annabi ya ce yanzu wannan ina kallon taukin Alkautara, tafki na Alkautara, yanzu wannan ina nan ina ganin shi, yanzu manzo Allah. Wa inni uditu mafatiha khaza'inil arabi. Annabi ya ce ni an bani ɗan kile na buɗe taska ta ƙasa. Khaza'in taska. Shi manzo Allah an bashi ɗan kile na buɗe taska ta ƙasa. Aw mafatihal arabi, ko kuma ƴaƴan kilu ya ce wanda suke buɗe taska ta ƙasa. Idan ka ce wato al'arabu yana iya ɗaukar ƙasa, yana iya ɗaukar ƙasai da yawa. Tunda za ka yi ta gani a cikin Alƙur'ani, Allah iya maganar ƙasashe guda bakwai, amma sai ga ya zo da sigar al'arabu. Zai iya baka ma'anar jam'i, zai iya baka ma'anar mufradi. Wa inni wallahi, ya ce lalle ni na rantse da Allah, ma akafu alaikum, ban na jin tsoro gare ku, an tushriku ba'adi, ku yi shirka bayana, walakin akafu, sai dai ina tsoro, alaikum, a gare ku, an tanafasu fiya, ku yi wasu soniya a cikinta. Wal muradu, malai ce abin da ake ne bi salati, da yin sallah, ala qatala Uhud, bisa wanda aka kashe su a yaƙin Uhud can baya ko da ya ce fasalla alaihim. To shine malam zai gaya ma menene ma'anar fasalla alaihim, da yayi addu'a bisa ga mutanen Uhud. Addu'a lahu shine musu addu'a kamar yadda muka ci. La salatun ma'rufatu, ba sallah ba wanda kuka sani, wanda za a yi arwalla, a yi iqama, a yi kabbara, a yi karku'i, a yi katadawa, a yi kasujada. A'a, addu'a kamar yadda muka ce inna salata, inna salawatuka sakanun lahum. Wa ana bi Zaid Amr ibn Akhtab al-Ansari, sallabina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-fajr. Wannan hadisi daga Abi Zaid, shine Amru dan Akadaba, mutumin Madina ne.
Idan ka ce an ce al'ansari, ɗan Madina kenan. In aka ce.